Fa a halin yanzu fa rikici ya balle a majalisar tarayya ta Najeriya akan canza national anthem. In taƙaice muku, 'yan sati 2 ya rage idan har ya tabbata za a canja national anthem a Najeriya. Ba sani ba, ana zaman zaman lafiya 'yan majalisar wakilai suka ce fa wannan national anthem da ake amfani da shi a yanzu fa bai da alaƙa da Najeriya sosai. Wasu ma sun ce tunda ake a tarihin Najeriya ba a taɓa passing doka da wurwuri ba kamar wannan. Wanda ba sani ba, Najeriya tana da national anthem guda biyu, akwai tsoho akwai sabo. Wanda ba sani ba, lokacin da aka ba Najeriya 'yancin kai, Turawan mulkin mallaka sai suka kirkira wa Najeriya national anthem. Da lokacin mulkin Obasanjo ne kowa ya sai ke cewa wannan fa national anthem din fa Turawa ne suka yi shi, ya kamata a samu 'yan Najeriya su mana na 'yan Najeriya mu dinga yin shi. Wanda shine Arise O Compatriot, wanda kowa ya sani. Obe. Kusan duk wani matashi wannan ya sani. To shine fa 'yan masu wakilan mu suka ce fa wancan na Turawan fa yafi bada ma'ana a halin yanzu, yafi bada siga. Bari an kunna muku ɗan daga cikin na Turawan ku ji. Takaice muku, nan da sati 2 yanzu wannan national anthem din kowa zai je ya iya. To kamar yadda na gaya muku da wasu da yawa ba sa bin goyon bayan wannan dokar. To shine fa Honorable Ahmad Satomi ya ce fa ba wannan matsalar ce take damun talaka ba a halin yanzu. Bara ku ji abin da ya ce.
Let's be realistic. How this one will support the government to stop either hunger, banditry, or improve insecurity? To us, let's do what is beneficial to the common man and this honorable chamber.
Kamar jikunan ku ya ce talaka suna fama da yunwa da matsalolin rayuwa, a kawo musu wani matsalar canja national anthem, wani ma bai iya national anthem din ba a Najeriya. Amma ba abin tambaya shine da shin da Brotherhood da kuma Arise O Compatriot, wanne ne ya fi muku daɗi? Ma haɗa comment section, Allah sa mu dace.